Yanzu wanda aka ɗaure shi a gurin da, ko ya tsinci kansa a gurin da babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, lokacin sallah me zai yi? Me zai yi? Zai sallah ko ba zai ba? To sai a mazhaba Imam Malik aka samu kauli biyar. Shi Imam Malik ya ce ba a yin sallah sai da alwala, in ba abin alwala a yi taimama. In dai baka samu abin alwala ba, baka samu abin taimama ba, to sallah ta faɗi. Sai kai zaman ka, sallolin su ta wucewa ba kai ba, saboda abin da zai sa kai sallar wanda Qur'ani ya faɗa, in ba ku samu ruwa ba ku taimama, to baka samu ruwa ba ko baka samu abin taimama ba, to bai faɗi na uku ba. Da almajirinsa Abdurrahman bin Qasim sai ya ce ai sallah a sake. Bayan ya san malaminsa ya ce ka ai sallah kai a sake, shi kuma ya ce ai sallar a sake. Me yake nufi da ai sallah a sake? Wai kai sallah haka ba alwalar, ba abin taimaman, sannan in ka fita daga wannan situation din, waɗannan sallolin ka sake kuma rama su. Da Ashabu ya zo, Malam Ashabu sai ya ce ai sallar amma ba za a sake ba. Shi ya yadda ai sallar kamar yadda Ibn Qasim ya faɗa, amma ya saba masa akan ba za ka sake ba, kai sallah haka kawai, kai niyya kai sallah. Da Malam Asbagu ya zo, shi kuma sai ya ce ba za a yi sallah ba, amma in ta taru aka fita za a rama. Kenan shi kuma ya saba ma Ashabu, da shi ya ce za a yi sallah ba za a rama ba, shi kuma sai ya ce ba za a yi sallah ba amma za a rama. Da Malam Qalqabisi ya zo sai ya ce ka nuna ima, tunda dai duk inda kake a duniya can can akwai ƙasa ai, to sai kai haka kai ishara zuwa ga ƙasan. In kai haka kamar ka nuna ƙasar, sai kawai ka shafa a fuska ka kawai ka da hannunka sai kai sallah. Me ya jawo wannan saɓanin haka samu ƙauli biyar? Saboda babu hadisin da zaka kawo wanda ya faɗi ya za a yi a fita daga wannan yanayin an shiga, saboda ba taɓa shiga wannan yanayin ba.